Bayan takobi na ƙasa da ya gaza ɗauka a gasar da ta gabata, a karo na biyu zakaran 'yan kokowar Bayan takobi na ƙasa da ya gaza ɗauka a gasar da ta gabata, a karo na biyu zakaran 'yan kokowar Nijar Issaka Issaka ya ga samu ya ga rashi tare da gaza kai labari, lamarin da ya sa wasu ke tunanin cewa ko dai ruwa ya fara ƙarewa ɗan kada. Inspector Abubakar Gadaje, mai sharhi kan wasannin gargajiya a Jami'ar André Salifou ta birnin Zandayar, ya yi mana fashin baki kan sake farfadawar ruhin Aibo Hassan da kuma disashewar tauraron Issaka Issaka.
Aibo ɗan kokowa ne wanda shi baya ja da baya, kuma Aibo ya gwada shina son kokowar nan, shina yin ta da fara'a, kuma Aibo ɗan kokowa ne mai ladabi wanda komi ya maida wurin Ubangiji, ya ce Allah ke bada, Allah ke hanawa. Kuma Aibo yana ganin in Allah ne da wannan takobi da ta yi sai kaji abin da za yi, saboda lalle kamar kuka faɗi tamraron shi ne wanda tamraron wancan ke yi ƙasa na Aibo, muna ganin muna hasashe shi na shi ya fara ɗagawa sama.
To Inspector Gadaje, ina ga batun zakaran 'yan kokowa Issaka Issaka wanda ya daɗe yana kaka gida a wannan fage? Mun ga a wannan karo ya gaza kai bantansa.
Tamraron Issaka Issaka ina tsammanin in ma bai yi duhu ba ya ɗauki alama yana gwada kuma ya gwada mishi. Ni abin da za ni iya cewa da sunan mai hasashe, mai hange, mai kallon wannan abun wanke tahiya, abin da ni iya in bashi inda ya ɗauka, sai in ce ya kai lokacin da ya kamata ya shanye ya bar ma yara kulin kokowa don komi zamani gare shi. Banda mishi tsoron ta yi mai tuhun albasa gizo kan ta kai shi zamanin irin su Bindigau inda 'yan yara ƙanana sun kai suna sa shi haɓo a cikin hilin kokowa.
An dai kammala wannan karo na biyar na kofin Airtel kokowa tare da nasarar Aibo Hassan na Maradi, yayin da Abba Ibrahim na Yamai mai riƙe da takobi na ƙasa ya zo a matsayi na biyu, sai kuma Sani Abdu na Maradi da ya zo a matsayi na uku, yayin da Murtala Abdu na Zandar ya zo a matsayi na huɗu.